Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 89. Sai da neman Yallaɓai magana, na ce ko shi magana da wani a can Gwammaja, sai ya ce ya faɗa mini ne. Ina jin haka na ce wataƙila ita ce ta yi zancen da 'ya'yanta. Su kuma daman suna adawa, suka ƙara ma labarin gishiri da magi, tunda ba sa son zaman lafiya. Da na fita batun su, na kama harkar gabana, fafutuka na samun 'yan kuɗaɗen da zan rage siyayyar tariyar sabon gida. Na samu da labule, saura kafet da zannuwan gado. Cikin riba sayayyan amaryan Yallaɓai, sauran kuɗin da ke hannuna duka zan haɗe su waje ɗaya mu ga abin da Allah zai yi. Shi ya saka duk na faɗa musu ya Hamza za mu tare a sabon gida. Kuma akwai falo ɗaya da bedroom biyu, ban san me zan saka ba. Ya Awal ya ce na saka kare gida mana. Ina laifi? Ya Hamza kuma ya ce ni na ma samu duniya tunda har falo huɗu Yallaɓai ya yi min. To ya cika ladan shi ya min kayan ɗakin mana. Ni dai ne dariya, ban yi magana ba. Na san ba domin hidimar aure da ya ɗauko ba, Yallaɓai zai iya min abin da ya fi ma haka, in dai bai fi ƙarfin shi ba. Amma dai yanzu kam ban ma saka rai ba. Shi ya saka nake ta fafutuka na samu na rufa ma kaina asiri. Har a raina ban saka rai da samun wasu kuɗi daga Yallaɓai ba. Sai gashi ya bani 200,000, ya ce ba yawa, yara kuma 100,000, nemi siyan kayan fitar biki. Ni ta godiya domin ban yi tsammani ba. A tamfa kawai na siya mana sai leshi, sauran kuɗin na adana. Da gayya da Munira ta yi min magana anko, na ce a fitan mana da shi. Nan take ta fitan mana da Kampala mai ja da ruwan madara mai kyau. Kuma ni na tura ta a group ɗin gidan siyan labai, na ce ankon bikin Yallaɓai. Kalilan ne suka fito suka yi magana, amma sa'an ta Bahijja gum. Na san kuma na sha zagi, dama kuma ina kan sha ne. Ai wannan ankon da na fidda kamar za su saka ni a cikin wuta. Yallaɓai ko da ya ji labari daɗi ya ji, nan take ya sake tura min 50,000. Namu ni da yara, har da gimbiya da aka kawo na aiki Jidda ta kai mata. Sai ta dawo min da shi da cewa Allah ya kyauta, ita ba ta so. Da ya dawo na faɗa masa, tsaki kawai yayi, ya ce na yi kyauta da shi. Ho ho ho, ina shan zagi. Mimisko ta ce abin da ne ya yi daidai, hankalinta ya ɗauke, ba ta yi tunanin haka ba. Ba takura, wanda ya ga dama ya yi, wanda ba zai yi ba ba takura. Su a ce wasu me na fidda anko? Ai sai a jira a fidda a bikin Adnan. Na ce kowa da ranar auren shi, saboda haka mu dai mun fidda. Wanda ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama ba ya bar shi. Su Suwaiba ne kawai suka siya, sai su Jawahir. Halima kuma Jamila ta kira ni a waya. Tana faɗa min irin zagin da ta zo gidanta tana yi min. Wai bana kishi, ina ta murna har ina fidda anko. Kamar zan kira ta na ja mata kunne, sai na fasa. Na ce bari na jira bikin na gani. In ta isa ta hana abin da Allah ya tsara. Ni dai da tawagata muna gefe muna shirin mu. Ankon Gimbiya kuma Rahila na ba mu ta ɗinka, har Amina ta siya za ta zo min biki. Gimbiya bata gayyace ni tariya ba, ban kuma san za ta tare ba. Sai a bakin Hawa nake ji ta tare a sabon gida a ranar 31 ga watan Disamba. Na ce Allah ya sa rai ya mora. Bata gaya min, ban kuma je ba, shi ma uban gayyar bai sanar da ni ba. Hawa dai ta je, amma Munira bata je ba. Ita ta zo min da labarin ina shan zagi wajen sa'an ta Bahijja. Na ce sai su yi ta yi, ni kan ba sa gabana. Sun ce wai tarewan ma saboda ina da mugun nufi, na ce sai daga baya. To tunda na nuna haka shikenan, sai mu zuba su gani. Na rasa me na tsare musu ka dora min karan tsana. Ga dan uwansu da zai auren ba su yi masa haka ba sai ni. Me nawa? Saboda ni ma ban yi haukan da Gimbiya take yi ba. To in dai haka ne sai dai su yi ta tsanata. Amma ni ba zan yi wannan haukan ba. A baya ma ban yi ba, ballantana yanzu da girma ya kama ni. Ba ruwana. Su je su yi faɗa da Yallaɓai shi da ya ɗauko auren. Ni dai ba ruwana, shirin aurensa baya gabana. A gefe ɗaya ina ta shirin tariyata da zan yi bayan auren Yallaɓai. Amma na ce sai ya gama cin amarcinsa sannan zan koma. Ba zan iya jurar ganin shi yana rawar kafa akan wata mace ba. Ita Gimbiya da bata gane ba ta kai kanta. Hausawa suka ce ai kazantar da baka gani ba sunanta tsafta. Amma ita kazantar ta je gani. Allah kuma ya bata sa'a. Ina nan ina zaman zamana, na san za ta yi da na sanin abin da ta yi. Biki ya karato tunda mun shiga sabuwar shekarar 2023. Jidda na shirin komawa makaranta, amma za ta je ta biya kuɗin makaranta da na hostel sai ta dawo, tunda karatu bai kankama ba. Sai bayan bikin babanta za ta koma. Amma ko a yanzu ba zaman banza take yi ba. Kullum cikin cin kayan fulawa muke a gidan nan, kek kam har kyauta nake ba da shi. Donut kuma sai ya yi sati tunda shi baya lalacewa da wuri. Jidda ta gayyato ƙawarta Ummu Salama Hamza, Baby ce uwar gayya, har da 'yan haddarsu. Su ba ruwansu, murna kawai suke yi. Ana saura sati 2 da wani abu biki. Yallaɓai ya ce Rabi'at a ranar ta koma Maiduguri. Na ce lalle za ta sha tafiya. Sai yake ce min ai jirgi ta bi. Amma daga nan gida sati na sama za su tafi da sauran kayan a mota. Ban ma tambaye shi ba, shi da kanshi yake faɗa min su ma a jirgi za su je ɗaurin auren. A raina na ce, ai kana da shi ko birnin Sin ne za ka biya domin kuje. Yana yin min list ɗin da waɗanda za a je ɗaurin aure. Alhaji muna sahun gaba, shi da tafi da Rano. Sai shi da aminan shi. Sai ya Usman da a can za su haɗu, sai masu bahu.
Kuma duk kai zaka biya kuɗin jirgin? Yana dariya ya ce, kawunki ya ce zai ɗauki nauyi. Na jinjina kai, zai iya tunda shi ma ya tada kai. Har an koyi siya ma Marwa, kuma da kanshi ya zo ya karɓi mata da ya shigo garin. Tarik ne daman bai kawo musu ba, amma shi ma yana da rufin asirin shi. Yallaɓai bai faɗa min yayi kashe-kashen kuɗi ba, amma ni na san yayi. Auren 'yan Maiduguri ba wasa ba. Ya faɗa min an yi masa maganar kuɗin gyaran jiki. Na ce ai su can kamar al'ada ne. Amma shi fa bai damu ba, murna kawai yake yi, baya damuwa da kashe kuɗin. Ni ce ma na gaji na tambaye shi gidan da Gimbiya ta tashi ya zai yi da shi. Ya ce min bai yi tunani ba. Yanzu an rufe shi, in yayi shawara zuwa gaba zai san yadda zai yi da shi. Wallahi har raina nake son gidana, bana son tashi. Amma tunda ci gaba ne ya samu, ba ni da mafita. Amma ina son gidan nan, kuma ina da tarihi mai ɗimbin yawa a cikin shi. Yallaɓai ya tsara tunda ban riga na tare ba, a gidana za a yi taron biki ba Gwammaja ko sabon gida ba. Ni dama ban ce kowa ya zo ba, iya ni da ƴan uwana da wanda ya ga zai zo. Gimbiya daman ta ce ita ba biki za ta yi ba, gidan matar da za ta zo. Saboda haka makarabanta can za su same ta a sabon gida. Ni kuma ina gidana da jama'ata. Tun satin biki Yallaɓai ya fara ƙyallin amarci. Ni kuma sunan shi ya tashi daga Yallaɓai ya koma ango. Ko na ce ango zai, da kuna ce ango zai washe baki yana jin daɗi. Komai na buƙata ba abin da Yallaɓai bai kawo ba. Ya bani kuɗin ƙunshi da gyaran kai, ni da yara, kuma min mai ƙunshi ta zo har gida ta yi mana. Na yi gayya domin kafin gidan ban ce na ɗauke ma kowa ba, daga su har yaransu. Ana jibi biki Amina ta duro daga Kaduna. Faridan Tarik ta zo, amma ita sai ana gobe biki. A kuma ranar siyan Yallaɓai suka ɗaga Maiduguri. Tun da an ɗaura aure kuma za su juyo da amarya, amma akwai sauran kayan da wasu za a kawo su ta mota. Jere kuma a ranar Juma'a, dama daga nan Kano dangin suka zo suka yi. Ni ce ne musu abincin tarba domin Gimbiya ta ce ba za ta yi ba. Yallaɓai ya kira ni ya ce na dafa na aika a kai musu. To ba ma ni na dafa ba, su Mubina ne. Su kuma suka kai musu abincin can gida. Shinkafa da miya da fefe cikin, sai kunun aya da zoɓo. Suka dawo suna faɗa min irin dukiyar da aka sanya ma amarya a sashenta da tsaruwan sabon gida. Daman Mubina da Marwa ne suka je kai musu. Suka ce Gimbiya na ɓangaren ta ana ta shewa ta shirya rashin mutunci. Na ce ya kare mata can, ni ba ruwana da ita. Wannan abin da ne haka Yallaɓai ya kira ni yana ta min godiya. Sai da na ji wani abu ya motsa a cikin tsokar ƙirjina. Me na yi masa? Komai shi ya kawo, kawai nawa na ba da umarni an dafa kuma na aika da shi. Washe gari 30 ga watan Janairu ranar Asabar ƙarfe 11 na safe aka ɗaura auren Yallaɓai da Rabi'atu. Kuma 11 da mintuna ne ya fara kira ya sanar mawa. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya ya kaɗe dukkan fitina. Amin, na gode Sadiyata, na gode ƙwarai da girmamawarki. Ya faɗa cikin farin ciki. Ina jin hayaniya ta cikin wayar sai ya gashe. Sai da na ji tahowa ƙwalla, amma sai na saurin mayar da ita. Na yi ƙwalla tunda har mai kwalliya na kira na gayyaci su mai Jidda da Samira duk sun taho min biki. Waina aka yi da shinkafa sai alale sai zoɓo. Ga ruwan gora da lemuka sai wanda ka zaɓa. Na ɗiba abinci tunda aka gama na aika da shi Gwammaja. Su soyi bani suka zo min biki sai su Jawahir. Sai su Hawa da 'yan gidanmu, duk wanda bai zo ba yana gidan Gimbiya. Na ce duk abin da ta yi gashi ba a fasa ba. Sai ga Ummu Salma da mahaifiyarta sun zo mana biki, kuma wallahi na ji daɗi. Har da turarenta na wuta ta kawo min da mayukan gyaran jiki. Ba su kwana ba bayan la'asar suka juya. Ta ce sai za mu koma sabon gida za su dawo insha Allah. Haka ne taron biki lafiya aka gama lafiya. Mun sha ankuna, mun sha hotuna. Kuma duk na tura mai Yallaɓai shi ma ya turo min nasa da kawo. Sai na yi shi da amarya. Ta sha lafaya yar Maiduguri sak, ba ta yi makon ba, fuskar ta sak ta bayyana. Mimisko ta watsa hotunan a can group ɗinsu na gida. Usman ma da ke can ya riƙa turowa, masu jin haushi suna gefe suna ji. Ba su da yadda za su. Tun kafin sai Yallaɓai su taso ya kira ni ya faɗa min. Ya ce akwai ma wasu ‘'yan uwan Rabi'a da tun jiya suka taho. A yi abinci na tarba amarya, na ce mata to. Su Munira na bar ma aikin. Shinkafa suka dafa fried rice, sai farfesun nama da fefe cikin. Da kuɗin hannuna na yi amfani, ya ce in ya dawo zai mayan min. Ba a samu kunun aya ba, amma an yi zoɓo, sannan ga lemuka da ruwa. Da aikawa na so na yi, amma Yallaɓai ya kira ni da kanshi. Ya ce na je gidan na tarɓar masa amarya. Sai na je, ba ga Gimbiya da su Anti Bahijja ba? Na san da su na ce ke, in kuma ba za ki yi min ba ne sai na je. Ina jin haka na ce masa, ya yi haƙuri zan je. Ina ma gidan Mimisko ta zo ɗauka ta, ita ta yi tsire ne mai yawa na tarban amarya. Ni ma da Sabo da Munira da Farida muka fara yin gaba. Sauran kuma na ce su hau a daidaita. Mota ta kuma Amina ta tuƙo 'yan gidan mu zuwa can. Mun iske ɓangaren Gimbiya cike da su Halima, ita ma ɓangaren amarya akwai 'yan uwanta a ciki masu jiran tarbanta. Saboda dai a zauna lafiya, sai Mimisko ta ce mu fara sauka a ɓangaren Gimbiya. Amma na san ita kanta ta yi nadama.
Wulaƙanci suka yi mana kamar ba su taɓa sanin mu ba. Naja ba ta gaishe ni ba, amma ta gaishe da uwarta. Anti Bahija ba ta gidan sai Anti Maimuna, kamar ta kashe mu in tana da iko. Sai gimbiyar da ƙawayenta, sai ƴan uwanta daga can Rano. Haka suka yi mana kallon banza. Wai ni Halima ke mahabaicin ai dai mu gani in tusa na hura wuta. Da Mimisko ta ce in amarya ta zo a fita gaba ɗaya a yi tarba. Shiru suka yi. Wallahi da ta iso kin fitowa suka yi. Adnan ne ya ɗauko ta da ita da ƙawarta da ƙanwar mamanta daga filin jirgi. Daga ni sai tawaga ta sai Mimisko muka yi tarba amarya. Mimisko ta tarba da turamin zannuwa 3,50,000, ni ma ni da 20,000 da cingam da siminti. Kuma wallahi sun ji daɗi. Rabi'a ta tana cikin lafaya fara ne a rufe, amma tana gani na sai da ta gane ni. Ta riƙe min hannu. Barka da zuwa amarya. Bisa al'ada ɓangaren gimbiya muka fara yi musu jagora. Ƙanwar mamanta ta tambaya, an ce tana da abokan zama guda biyu. Misko ta nuna ni, ta ce ni ce uwar gida. Ban riga na tare ba ne amma na taho tarban amarya sai gimbiya. Wacce bata ma fito falon ba, duk da Mimisko da kanta ta kira ta. Amma wallahi ta kunyata mu a gaban mutane. Abin gwanin ban takaici. Ƙanwar maman Rabi'a ta ɗan fahimci wani abu, sai dai ta cewa a yi haƙuri da juna a zauna lafiya. Rabi'a ƙanwa ce a gare mu, mu tsawatar mata in ta yi ba daidai ba. Haka nan muka kwashi sanyin jikinmu muka raka su ɓangaren amarya. Ni na ɗauka a gidan ne na za a fara sauka, Mimisko ta ce sai gobe za a kai ta. Ita ma ranta ya ɓaci, na ga ta kira Naja da Maimuna tana yi musu faɗa. Ni dai ba mu zauna ba, muna danƙa ma dangin amarya abinci muka yi ta kanmu. Bayan na sanar da ita in tana buƙatar wani abu, ko ta kira ni ko ta kira Yallaɓai za a kawo mata. Ta ce to. A daren ma Yallaɓai ba a gidan ya kwana ba, shi da suka kawo a hotel suka kwana. Sai washe gari da safe na gan shi da suka shigo gidan. Yallaɓai ana ta baza babbar riga yana washe baki. Da an kira shi an goye ta dariya har yana fidda sauti. Dama Amina ce da Faridan Tarik sai Marwa suka kwana a gidan. Yallaɓai yana ganin Amina ya washe baki, yana ce mata ashe ta zo. Ita ko saboda ta kunna shi sai ta ce, ai zuwa bikin nan ya zame mata dole. Ba kunya ya ce ya ji daɗin zuwanta. Mai gidanta ya tambaya da yara, ta ce suna nan lafiya. Faridan Tarik kuma tsiya ta fara yi masa. Wai yayi bi ba zai haƙura ba sai ya haura uku? Yallaɓai na dariyar nishaɗi ya ce, ta inda za ki gane ni gwarzo ne ba, ba matsoraci irin mijinki ba. Ya faɗa yana nuna Tarik, wanda ke gefe yana magana ne a waya tun shigowarsa gida. Kawo Abba kuma muna gaisawa da shi ne. Shi wa Farida ta yi kafin ta ce, in dai tsoro ne to Allah kar ya cire masa wannan tsoron har abada. Muguwa kike Farida? In ji Yallaɓai yana dariya. Sai dai kin ji ƙauye ko? Ya faɗa yana kallo na, ina dariya na ce, Batta sai dai in bai gano wata ƴar faka-faka kamar yadda ka gano ba. Wallahi dama a can na ga yana bin ƴan matan gidan Rabi'atu da kallo. Ko ya gani yana so ne? Ya faɗa yana dafa kafaɗar Tare. Daidai lokacin da ya gama wayar. Ni ma na lura da munafikin yana ta kallon wata ƴar fara nan ƙasa-ƙasa. Kawo ya faɗa yana shafa sajensa. Farida ta ce ba su gani da kyau ba, tana kare ma mijinta. To ke ina ruwanki? Ba shi da bakin magana ne? Yallaɓai ya faɗa yana dariya. Kawo ya ce, ina zai yi magana, ya san gaskiya. Ko dai kai ne ka ƙyallo wata kake son ka yi min ƙage kawu? Tarik ya faɗa yana kallon kawu. Shi kuma sai ya buɗe baki amma ya kasa magana. Ni da Farida muka fashe da dariya. Ina matarsa? Ina Marwatin? To ta shirya wataƙila za mu koma Maiduguri ƙarshen shekara. Tarik haka ka zama? Kawu ya faɗa yana riƙe baki. Ƙarya na yi? Kai tafi da baka gan shi a ranar ɗaurin aure da muka je gaisuwar surukai ba? Yana tambayan sunan wata budurwa ba? Kamar fa na gan shi. Yallaɓai ya faɗa yana danne dariya. Kawu ya jinjina kai kafin ya ce, yaran nan abin tsoro ne. Mun ɗan bangaji juna ne lokacin da za mu shiga za ta fita ita kuma. Sai ta bani haƙuri na ce ba komai, amma saboda kuma gulmata ne haƙƙon hango, wai ina tambayan sunanta. A shirye ka yi magana da ita, na yi sai ka hana ni ubana. Kawu ya faɗa sannan ya kalle ni yana faɗin. Surkata, ni fa ban ga matata ba ban ga ‘'ya'yana ba. Ina dariya nace suna ciki bari na yi mata magana. Sai kuma ya zauna saman kujerar falon yana faɗin, yawa uwar gida ran gida. Ke ce ke da gidan gaba ɗaya. A ɓata miki rai mu ta waye wallahi. Ya faɗa yana hararar yallaɓai. Kamar ya san da shi ake yi, ya ɗaga hannu alamun saranda kafin ya ce, ba mai ɓata mata. Ni kaina in na ɓata mata abin a yi min hukunci ne. Kawai ba zato zan wuce na je yallaɓai ya rungume ni ta baya. Ina ƙoƙarin ƙwace kaina ya sambace ni a gefen fuskata yana faɗin. Na gode a baka wadata. Ubangiji ya ruɓanya miki a ranar lahira. Farida da Starik suka amsa da amin har da kawo. Gaskiya Sadiya tana da kawaici. Wallahi ni ba zan iya abin da ta yi ba har ga Allah. Tun auren Gimbiya na san ita jaruma ce. To ga wannan ma, gaskiya na jinjina mata. Gaskiya abin a jinjina mata ne, in ji Tarik. Shi ya saka nake ƙara jaddada mata fi da cewa ya riƙe ta da kyau, domin kaf cikin matansa ba mata kamar Sadiya.
Domin a wannan zamanin ka samu macen da kai mata abubuwa da dama ta kau da kai, ta yi maka kara, ta mutunta rigarka a idanuwan danginka da danginta. Ba a bar tozartawa ba ce. Gaskiya ne, ta riƙe sake faɗa. Ni kunya ma suka kama ni na ƙwace kaina ina faɗin. Ka bari mana yallaɓai. Wai ina miki godiya ne. Ya faɗa yana kallo na. Da ka gan shi zaka san yana cikin farin ciki. Ni me na yi? Ai umarnin Allah ne, ban isa na ja da hakan ba. Duk da haka na gode miki. Ya faɗa yana mai kallo na tare da yi min murmushi. Muna godiya madam, ta riƙe faɗa. Sai na amsa shi da cewa kai dai kana tsoro ko? Ko ƙawata ta baki ko ina ne? Na faɗa ina dariya. Ita kuma Faridan tana cewa ita ba ruwanta, yayo mana, ai ba kanta za ta zauna ba. Ba wani cika baki, ba ke kika na shi ya ƙara ba, in ji yallaɓai. Kuma wallahi tsoronta yake ji, in ji kawu. Nan suka haɗe mata kai suna ta caccaka da cewa kamar fitilar Vespa. Tarik da ya ƙi ƙara aure sai ita kaɗai. Haba, ai gwara dai ya ƙara ko ɗaya ne. Shi dai Tarik na gefe yana dariya. To ku bashi mata ya ƙara mana. Wallahi ko a jikina, tunda ba kaina za ta zauna ba. Amma gaskiyar magana ba zan iya abin da Sadiya ta yi ba wallahi. Ka ji ba? Kawu ya faɗa yana dariya. Kafin ya ci gaba da faɗin, za ku mu bashi mata maka ƙarya cika baki. Kai ka zo ranar na duba maka cikin dangi. An gama kawo mu. Tarik ya faɗa yana dariya. Amma tare da shi za ku fara ko? Yallaɓai ya tare shi. Me? Auren mana. Ai ni kam ai na tsufa, na fara farfara, mata ta wata ta ishe ni. Kai ma tsoron matar ta kake yi kenan. Farida ta faɗa. Sai ya so sa iya kafin ya ce, ki fahimta mana. Ta riƙe shuri kafar kawu yana faɗin. Ka iya addaba ta da magana aure, kai ma fa. Me yana ka ƙarawa? Ga tafi da hayyayi ta uku. Na ce muku matata ta ishe ni, kar ku tsananta bincike. Sai mun tsananta, in ji Tarik. Ko baka da lafiya ne? Yallaɓai ya kwaɓo magana. Ni da Farida muka tafa muna son ne kai. Ba shi da lafiya ya haifi su Abdallah? Munafiki, lafiyarsa kalau. Tarik ya faɗa yana dariya. Da kawu ya ga sun dame shi kawai sai ya kalle su kafin ya ce, bayan da ƙarfin mazakutan da zan tara mata. Shikenan kuke son ji? Sai suka yi shiru suna kallon shi. Ni da Farida saboda kunya sai muka kama hanyar barin falon saboda kunya. Matata ma haƙuri take da ni, ta ina zan jajibo wata? Kawu ya faɗa a maganarsa babu alamun wasa. Wallahi ƙarya kake yi munafiki. Tare da yallaɓai suka haɗa baki wajen faɗa. Ni da Farida muka bar falon muna dariya. In dai su ne in suka fara to sai kowa ya yi shiru ya bar su. Marwa ce mata je mijinta na kira. Ta ce to, daman ta tsaya yi masa Abdallah wanka ne. Jiddan da tura da kayan kari falon iyayenta. Sai ta dawo da shi ta ce ai sun yi breakfast daga hotel ɗin da suka kwana. Sun jima a gidan sama da awa 1 sannan suka fita. Tare da kawu da a ranar suka koma, sun ce wa matan su shirya kafin su dawo. Marwa ke son zuwa gida, sai na ce ta yi sauri ta je ta dawo kafin su dawo. Amma bata tafi ba sai da suka taya na muka gyara gidan, sannan muka yi abincin rana. Allah ya sa ba mu dafa da yawa ba. Tunda sai da na kira yallaɓai a waya. Ni masa magana ɓangaren amarya da danginta, ya ce kan na damu. Mimisko ta kira shi ta ce za ta yi, direba zai kai. Sai na ce shikenan ta hutashe ni. Farida na ta mamaki, wai kuma sai na dafa na kai? Na ce me a ciki? Ita kam ta ce ba za ta iya ba. Ba zan tayar da hankali na balle na zama abin tattaunawa a dangi ba, amma wallahi ba zan yi ba. Ina ta dariya ita ko tana shan wallahi. Shine har muka gangaro maganar Gimbiya. Ina ba ta labarin duk abubuwan da suka faru kafin auren nan. Ba irin shawaran da ban ba Gimbiya ba, ta ki jin magana ta. Ni yanzu haka maƙiyarta ce sa'an ta Bahijja ne masoyanta. Su ta riƙe suna zuga ta tana yi ma mijinta rashin kunya. Jefa a gaban dangin Rabi'a ta kunyata ni da Mimisko. Abin ba daɗi wallahi. Ai gashi nan ta bin kanta abin faɗa. Sai da ita ake yi da cewa mijinta zai ƙara aure tana ta hauka. Gaskiya abin da ta yi ba aji ba ne. Ni kaina ba ta wani yi da ni tun ma kafin aurenta da tafi da. Bayan auren su kuma ganin muna tare ba ta shigo ni ba. Ina dariya na ce, ko yau kika je Allah ya sa mata kalle ki. Za ta ce kina murna tun da kika zo biki kika kwana a gidana. Farida ta ce, sai dai ta ce, amma ita ina ruwanta. Tun kafin aurenta da tafi da yake aminin mijinta, kuma ko shi yayin nata ai ya je ɗaurin auren. Allah na tuba, su maza ina ruwansu. Ai shi kanshi yayi ta faɗa da ya ji labari. Kin san tafi da bai sanar da shi ba. Sai Hajiya ce ta kira shi tana faɗa mai akan na gida ne ma. Kai tsaye kira shi ya ce in ta sake yi masa gaddama ya kora ta gida. Na riƙe baki na faɗin, lamarin har ya kai haka? To Allah ya kyauta. Ni in naje zan yi mata faɗa, ruwanta ne ta ji ko kar ta ji ta gyara. Ni dai daman ba komawa zan yi ba. Zuwa la'asar suka bani ni kaɗai a gida. Har su Jidda sun tafi Gwammaja. Farida tun wajen 2 rana ta wuce Gwammaja. Daga can za ta ƙarasa sabon gida. Amina da Marwa tare suka fita zuwa Ɗorayi. Hayyumna da ita da Baby suka tafi suka bani ni kaɗai. Alhamdulillah, to yanzu ka gida nan za mu kwana.
Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 90. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.